Ni sunana Abu Qatada Muhammad Arabi, limami daga cikin limaman masallacin Usman bin Affan da ke Kano, unguwar Gadon Kai, Ƙofar Gadon Kai kenan.
Ka dibi Allah subhanahu wata'ala da ya gumbanci matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sanya hijabi. Su fa matan Annabi ne. Wahayin gabaki ɗaya a cikin ɗakin su ake saukar da shi. Wanda ake saukar wahayin ma mijinsu ne. Ƙarshen biyayya kenan. Annabin ma kuma mijinsu ne. Amma saboda Allah subhanahu wata'ala ya jawa al'umma gabaki ɗaya kunne da mata ya ja musu kunne, sai aka saukar da wannan ayar. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ku fa matan annabi fa ba kamar sauran mata ba ne da kuke ganin cewa suna yawo a cikin rayuwa.
Takaitaccen tarihi na, alhamdulillahi, na farko ni haifaffen jihar Kano ne, a ƙaramar hukumar Dala, unguwar Makafin Dala. A nan aka haife ni, kuma a nan na fara rayuwa, na fara tasowa. So daga nan kuma muka tashi muka koma unguwar Rijiyar Lemo, wanda a can shi ma na ci gaba da rayuwa, wanda na karanci karatun allo. Bayan na yi karatun allo a nan unguwar, sannan kuma na shiga wata makarantar islamiyya wacce ake ce mata Ɗaiba, a nan Rijiyar Lemo take. Bayan nan ana ci gaba da rayuwa dai a cikin unguwar Rijiyar Lemo. Daga bisani muka dawo cikin unguwar Gadon Ƙaya, wanda a nan ma muka zo muka ɗora dai daga inda aka tsaya, musamman ɓangaren karatu na addini da kuma karatun Alƙur'ani. Akwai makarantar Alƙur'ani ta allo da muka sake shiga a wannan unguwar, makarantar marigayi Malam Yahaya. Ita ma nan wajen na yi karatun allo, wanda daga bisani dai ita ma dai muka sake koma makarantar islamiyya, wanda sunan makarantar shine makarantar Madrasatu Tahfizul Qur'an, wanda Alhaji Sabo Sudawa ya assasa ta ƙarƙashin jagorancin malaminmu Malam Hamza Ahmad. So daga bisani bayan na yi hadda Alƙur'ani a nan, cikin taimakon Allah na samu na shiga ɓangaren sakandire kenan. So bayan na yi sakandire ita ma na gama tukuna, na shiga Aminu Kano College kenan, legal da ake faɗa. Ita ma nan na je na shiga, na yi karatun Arabic and Islamic Studies, na yi diploma a nan. Bayan na yi diploma a nan kuma na sake shiga Jami'ar Bayero, ita ma na yi digiri na na farko. Sannan na sake komawa Jami'ar Bayero, na sake digiri na na biyu a ɓangaren darasatul islamiyya da kuma shari'a. Sannan kuma yanzu haka ina karantar digiri na na uku a dai ita wannan jami'a ɗin, Jami'ar Bayero kenan. So alhamdulillah na tasirantu da malamai da yawa, wanda alhaƙiƙanin gaskiya na samu ci gaba sosai a rayuwata ta ɓangaren tasirantuwa da su. Mutum na farko shine mahaifina, domin shine ya koya min komai. Ban san komai ba, a wajensa na koyi addini, a wajensa na koyi littattafan fiqh, a wajensa na sauke littattafan hadisi na kan Sunan Abi Dawud da Tirmizi, wanda ya kasance da Imamu da littafin Bukhari da Muslim, duk mun yi su a wajen mahaifina. Sannan ɓangaren littattafan fiqh mun karanta su Iziya, su Ahlarin, su Ashamawi, su Askari, duk mun yi wannan littattafan gabaki ɗaya, mun yi su Muktasar, duk na karanta shi a gaban mahaifina, kuma har yanzu muna yin karatu a gaban nasa. So na tasirantu da shi sosai a rayuwa. Sannan kuma da akwai malamai wanda ya kasance malamai na ne na koda yaushe, irin su babban malaminmu wanda ya kasance koda yaushe muke jin karatukansa kuma muke halartar majalisinsa, muke tasirantuwa da yanayin yadda yake karatunsa da kuma yanayin yadda yake bayar da karatun nasa. Shine babban malami Associate Professor Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo.
Ihun nasu.
Hakikanin gaskiya na tasirantu da shi sosai a rayuwata, saboda yanayin yadda yake tsayawa tsayin daka wajen baje koli da kuma baje hujjoji akan wa'ansu masail wanda suka shafi addini da kuma mu'amala gabaki ɗaya.
Shi ne ko jin daɗin su. To sai aka zauna lafiya. Amma matuƙar za a dinga zama haka, wancan yayi kaza, wancan yayi kaza, a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba kamar taɓa sauran mutane ba ne.
Inda akwai shi ma babban malaminmu Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a, na tasirantu da shi sosai ɓangaren tausayinsa da kuma jin kai, da kuma yadda yake janyo mutane a jikinsa da kuma yanayin da'awarsa. Da'awarsa ma ta sha bamban da sauran malamai. Shi kowa nasa ne, duk wanda ya zo wajensa in dai har zaka fahimci addini, alhamdulillah, wallahi za ka ga cewa yana farin ciki da kai. To alhamdulillah na tasirantu da wa'annan malaman. Da akwai sauran malamai irin su marigayi Dr. Ahmad Bamba, shi ma ya koyar da ni hadisi. Alhamdulillah na tasirantu da shi Ɓangaren koyarwarsa, hatta ni ma yanzu koyarwa ta za ka ga wani lokacin nakan tasirantu da yanayin yadda yake usulubinsa wajen ɓangaren koyarwa. Inda akwai Malam Abubakar Jibril wanda na karanci tafsirin shi ma a wajensa. Alhamdulillah, shi ma na tasirantu da shi sosai, na tasirantu da karatukan malamai sosai sosai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara musu lafiya kuma ya ƙara musu jan kwana. To ni ɓangaren da na fi karkata gaskiya ɓangaren Ƙur'ani da tafsiri. Ɓangaren Ƙur'ani da tafsiri, saboda shi na tasirantu da shi kuma shi na fi iyawa. Alhamdulillah, kuma daidai gwargwado dai ba a ce an abin da ba, ɗalibi ne dai na ilimi har yanzu dai a kowane ɓangare. Amma alhamdulillah ɓangare na shine ɓangaren Ƙur'ani da kuma tafsiri. Alhamdulillah, babban abin da yake faranta mun rai shine wallahi neman ilimi, ga matasa suna neman ilimi kuma su tsaya tsayin daga ganin cewa sun nemi gaskiya a hannun wanda ya kamata a nemi gaskiya a hannunsa, kuma ya kasance suna da adalci. Idan ya kasance matasa sun nemi ilimi kuma sun nemi ilimin daga hannun magabata na ƙwarai, to haƙiƙanin gaskiya za a samu ci gaba a cikin rayuwa. To hakan yana mun farin ciki sosai in ga matasa, malamai matasa inda suke ta ƙoƙarin cewa yaɗa addinin Musulunci a ko'ina da kuma fahimta ta magabata na ƙwarai. Alhamdulillah, ina da wannan farin ciki sosai sosai a cikin rayuwata. To alhamdulillah, dama ai shi ɗalibi ko da yaushe a cikin fafutuka yake yi. Wani wajen ka same shi yayi maka daɗi, wani wajen ka same shi bai maka daɗi ba. Alhamdulillah, da akwai wajaje da dama ɓangaren Ƙur'ani da kuma ɓangaren littattafai ma, da akwai wani wajen da za ka ga cewa ka yi tayi, ka yi tayi, ka yi tayi. Wallahi daga bisani dole sai ka zauna ka sake fahimta ɗin sosai. A cikin Alƙur'ani da akwai surun da sun ɗan bani kashi, alal aƙalli misali, afwan, misali na ɗan sha wahala da su. Da akwai suratul Anbiya, sannan da akwai suratul Nahli, ita ma wannan ta ɗan jigata ni. Su wa'annan su ne kaɗan daga cikin surun da suka ɗan bani wahala. To gaskiya surar da na fi jin daɗin karanta ta, daidai kasancewa shi Alƙur'ani ko ina karanta shi daɗi ne da shi. So amma ni ko sauraro ne na fi sauraron Suratu Ali Imran, saboda a cikinta da akwai bayani na wa'ansu annabawa da kuma wasu al'ummatan da suka gabata, da kuma bayani akan azabar kabari, da kuma bayani akan alkiyama, da kuma bayani akan sakamakon wanda ya kasance aiki mai kyau zai shiga cikin aljanna. Haƙiƙanin gaskiya ko jinta ne wani lokacin nakan sa wani malamin ko a waya ko kuma a wani wajen in kasa kunne in ji ina tadabburin ayoyin da ake karantawa. To ina jin daɗin karanta Suratu Ali Imran ƙwarai da gaske. Ina darussa na halka ta Alƙur'ani da nake a masallacin Sabuwar Gandu, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Na kuma ina yin darasi a wani masallaci na nan Sharaɗa, Mus'ab bin Umair. Wannan muna karanta shi ma littattafan fiqh ne a ciki. Sannan ina da majalisi na a masallacin Masjid Khalid bin Walid, shi ma da ke cikin unguwar Duka Wuya na nan Gadon Kai kenan. Su wannan dai su ne majalisan da nake da su muke karatu insha Allah. To ni duk abincin malam idan aka kawo shi ai zaka ci shi ne. Duk abinci idan aka kawo shi zaka ci shi ne. Kawai dai mutum dai ni ina sha'awar shinkafa da wake, shinkafa da wake musamman idan ta samu haɗi mai kyau, to ina son ta sosai shinkafa da wake. To alhamdulillah, dama ai dole ne a samu a lokacin da ake yarinta a dinga yin irin wannan. Daidai kasancewar gidanmu gaskiya alhamdulillah mahaifinmu ya ba mu tarbiyya sosai. Gaskiya ba mu samu irin wannan damar ba na yin wasanni, maganar gaskiya. Mahaifinmu idan muka tafi makaranta, daga makaranta sai gida. Kuma idan zan tuna muna dawowa ake kulle gida. Magariba na yi zuwa isha an kulle gidanmu, sai dai kowa ya zauna ko dai kai karatu ko kuma dai ka yi abin da ya kamata ka yi. So gaskiya irin wa'annan wasannin dai an ɗan taɓa daga baya, amma lokacin da ake yarinta sosai ba ma ka da damar, kullum cikin makaranta kake, daga wannan ka dawo nan, wannan ka dawo, baka da lokacin ma da zaka fito wajen abokanai ka ce za ka yi wasanni da su.
Sai dai mutum ya ɗan saci jiki, ya ɗan fito, ya je ya ɗan yi abin da ya kamata ya yi na wasannin.